أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، فإني أشهدكم أني أحبكم في الله، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يجمعنا في جنة الفردوس يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Yau kwanan wata 2 ga watan 4, shekara ta 1440 hijira annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 10 ga watan 12 shekara ta 2018 a lissafin Turawa. Muna darasi na 7 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Maryam. Da yardar Allah yau za mu tashi aya ta 34, faɗinsa zalika Isa ibn Maryam. Arama bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Allah yake cewa ga manzansa sallallahu alaihi wasallam Muhammad da Abdullah, zalika Isa ibn Maryam. Wato wannan kisa da aka baka labari ya kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ai zalika alladhi qasasnahu alayka min khabari Isa qawl alhaqq alladhi fihi yamtarun, shine zancen gaskiya ko kuma shine zancen Allah wanda su suka kasance suna yin shakka, shine yamtarun. Almubtilun, waɗanda suka lalata addinin, suka lalata aƙida, suka lalata tunaninsu, suna shakka akan wannan kissa. Yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata musu cewa ya halicci Annabi Isa bawa ne kuma annabi, sai ya tsarkake kansa ya nuna musu cewa fa Isa ba ɗansa ba ne. Kada su ga cewa Allah ya halicci Isa babu uba, su ɗauka fa Isa ɗan Allah ne. Sai ce ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana. Suna ta shakka akan sha'anin, shine yamtarun. Ai bai dace ga Allah ba ya riƙi ɗa. Subhana, tsarki ya tabbata gare shi, amma ya qulu haula aljahiluna adh-dhalimun almu'taduna uluwan kabira. Tsarki ya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala dangane da abin da waɗannan mutane suke faɗa, azzalumai masu ƙetare iyaka. Ai lamarin Allah idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Lamarin Ubangiji kadai idan ya yanke hukunci akan abu, Kawai cewa yake wannan abun kun kasance, fayakunu, sai abun sai ya kasance. Ma'ana idan arada shay'an fa inna ma ya'muruhu bihi fa yasiru kama yasha'u kenan. Idan Allah ya so abu, ya nufaci abu, da ya nufaci abu kawai Allah ta'ala kawai cewa zai yi wannan abun kawai ya kasance, kuma abun sai ya kasance din. Allahu akbar. Daidai yake da faɗinsa a can, inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Yace alhaqqu min rabbika fala takun min almumtarin, a cikin Ali Imran. So shi Annabi Isa kawai wani abu ne Allah ya nufata ya kasance, kawai sai ya kasance din. Wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu. Yace kuma lallai Allah ubangiji na ne ubangijinku. Wannan Isa ne yake faɗa, yake gaya musu masu cewa shi ɗan Allah ne ko kuma shi Allah ne ko kuma shi ɗayan ukun Allah ne. Hadha siratun mustaqim, wannan ita ce hanya miƙaƙƙiya ba fanɗararriya ba, miƙaƙƙiyar hanya tarwal. Hadha alladhi ji'tukum bihi an Allah kenan. Wannan abun da na zo muku daga Allah, siratun mustaqim qawimun. Duk wanda ya bi hanyar nan zai samu shiriya, zai samu dacewa. Wa man khalafahu dalla wa gawa. Duk wanda ya sabawa abin da na zo da shi to ya bata kuma ya kauce. Zalika Isa ibn Maryama. To wannan shine duk bayanin da muka yi satin da ya wuce. To shine ake ce ma Isa dan Maryam. Ka ji da yadda ya fito haifarsa akai, har naƙudar da mahaifiyarsa ta yi an gaya maka. To ya zai zama Allah? Kuma ta yaya aka yi zama ɗan Allah wadda ga mahaifiyarsa mun gani? Kuma Allah ya yaye mana shakkar da za mu yi. Daman shi Allah in ya so abu ya faru kawai ce zai kasance, kawai sai ya kasance. Haka Allah ya ga dama ya yi Isa ba shi da uba. Shi sa ce inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam. Idan kuna mamaki ne akan Isa, to ai kafin shi an yi wani ai. Misalin Isa a wajen Allah kamar Adam ne. Yanzu annabi Adam, to shi ina babansa? Ina mamarsa? To dan me za ku zo ku tada hankalinku dan an yi Isa babu uba? Ga wanda ba uban ba uwar ma gaba ɗaya, kuma an yadda yana nan. To shi kuma in Isa an ce dan Allah ne, to shi kuma Adam me za a ce? Allahu akbar. Wannan shi yasa Allah ya kawo mana kisar, wato kisar dalla dalla. Amma duk da haka akwai masu shakka. Shi yasa yake cewa qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun. Akwai kira'a guda biyu a nan qaula din. Malam ya karanta mana qaula ko? To akwai wata kira'ar qaulu. Qira'atani ne sabi'iyyatani. Kira'o'i ne guda biyu ingantattu tabbatattu. Kira'ar jamhur bi dhammi lam, qaulul haqqi alladhi fihi yamtarun. Qira'a ta biyu, qira'ar Ibn Amir da Asim, qaula maimakon qaul. Idan muka tafi akan birraf'i ne, qaulul haqqi din zai zama khabarun ne li mubtada'in mahzuf. Qawlu dhalika Isa ibn Maryam qaulul haqqi, to zai zama khabar mubtada ne mahzuf, ma'anar sai ta zama dhalika alladhi akhbarnaka anhu, wancan labarin da muka baka labari kai Muhammadu, bi sha'ani Isa wa ummihi, akan sha'ani Isa da mahaifiyarsa, huwa qaulul haqq. Ka gani? Huwa qaulul haqq. Shi yasa muka ce khabarun ne li mubtada'in mahdhuf. Me mubtada mahdhuf din shine huwa. Amma kaga ai qaulu kawai aka ce, ba a kawo huwan ba. To in mun tafi akan kira'ar raf din kenan, ma'ana huwa qaulun la yahumu hawlahu batil wala yukhalituhu raibun wala shakk. Alhaq, wannan alhaqun kamar yadda muka yi bayani, za a iya cewa alhaqu ɗin nan ana nufin Allah ne, dan yana daga cikin sunan nakin Allah alhaq ko?
Yasa ake cewa Abdul Haq, ma'ana bawan Allah. Abdul Haq daidai yake da Abdulrahman, Abdul Haq daidai yake da Abdullah, Abdul Haq daidai yake da Abdul Aziz. Kenan alhaqqu a nan za a iya nufin cewa qaulul haqq maganar Allah ne. Wannan abin da aka gaya mana maganar Allah ne. Zai iya yiwuwa kuma ya ɗauki ma'anar alhaqqu ta gaskiya, diddul batil. Qaulul haqq ma'ana zancen gaskiya shine as-sidqu kuma shine as-subut, kamar yadda muka bayani. Idan muka dawo ƙira'ar qaulal haqqi, zalika Isa ibn Maryam qaulal haqqi alladhi, maimakon qaulul haqqi alladhi, to ya ma'anar za ta zama bin nasbi kenan, zai zama masdar ne mu'akkad, yani masdaran mu'akkadan li madmunil jumla kenan. Kenan a matsayin masdari ne. To ya zancen zai zama a nahwu zalika alladhi qasasnahu alayka, wancan kisar da muka kisanta gare ka ayyuhar rasulul karim, ya kai wannan annabi mai girma, min sha'ani Isa ibn Maryama, akan sha'anin Isa, huwa alqawlu sabitu as-sadiq kenan, alladhi aqulu fihi qawl al-haqq, haka zancen zai zama. Huwa alqawlu as-sabitu as-sadiq alladhi aqulu fihi, ka gani qawl al-haqq kenan ya zama masdar ne mu'akkad, kaman ƙarfafa zancen akai, shi yasa aka ce qawl al-haqq. Daidai yake da ya ce wa'ada, wa'ada sidq, kaga wa'ada sidq ba wa'adu sidq ba, wa'ada sidq alladhi fihi yamtarun, alladhi fihi yamtarun, abin da su kafirai suke shakka. Na'am, ba mamaki dan sun yi shakka akan abin da Allah ya faɗa, suna shakka akan Isa da mahaifiyarsa. Wannan alladhi din zai zama sifatun ne lil qawl ko kuma sifatun lil haqq. Yamtaruna, kalmar yamtaruna a larabci daga mirya ne, ana nufin shakka, yashukkuna kenan. Yamtaruna bi ma'ana yashukkuna min al miryati, ash-shakk wal jadal. Wannan labari da muka baka ya kai Muhammadu na sha'anin Isa shine zancen gaskiya ko kuma shine maganar Allah, wanda babu shakka akan gaskatar wannan zance, amma kafirai suna jayayya, su kuma batattu ne. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsarkake kansa bayan yayi bayani kar ma a liƙa masa ɗa, ya ce ma kana lillahi an yattakhidha min walad, ay ma yasihu wa ma yastaqimu wa ma yutasawwaru fi haqqihi. Bai inganta ba, bai dace ba, ba za ma a yi tunani ba akan lamarin Allah a ce wai Allah yana da ɗa. Munazzahun an dhalik, Allah abun tsarkakewa ne akan ɗa, saboda shi ɗa wato ƙararru, wanda ya san ƙararre ne zai ƙare a duniya, shi yake buƙatar ɗa, saboda ya san in ya ƙare ɗansa zai ɗora masa akan inda ya tsaya. Kamar ya fara gini ne ya gagara, ɗansa sai ya kammala mai. Addu'afa'u su suke neman ɗa, yattakhiduna alwalada lin-nusra, suna neman Allah ya ba su ɗa dan ɗan ya taimake su, kamar yadda na muku bayani cewa lallai ɗa yana taimakon uba ɗan kirki. To Allah kan munazzahun an zalika, Allah shine baƙi baqa'an abadiyya, wanzajje wanzuwa ta har abada, alqawiyul qadiru alladhi la yujizuhu shay, mai ƙarfi mai iko wanda ba abin da yake gagararsa tabaraka wa ta'ala. Bai da min walad, wannan min ɗin ta'kid ne wato na wannan korewa da ta'amim, kowane irin dama ko min walad, kowane irin dama Allah bai da shi. Yafi a ce mattakhadallahu waladan, min walad, ko ma wani irin dama Allah bai da shi. Shi yasa aka samu su ayoyin da yawa cikin Alƙur'ani da suke ƙarfafa wannan aya. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda. Dan me? An da aulin rahmani walada. Sai ce me? Wa ma yanbaghi, bai kamata ba an yattakhidha walada. Ai bai dace ba Allah Tabaraka wa ta'ala lirrahman ya zama yana da ɗa.
Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yayi bayani dangane da wadatarsa, ba ruwansa da ɗa, ba ruwansa da uba, ba ruwansa da aboki, ba ruwansa da sa'a, ba ruwansa da kini, ba ruwansa da tsara, shi kaɗai yake. To don me za a ce a danganta masa Isa? Isa ɗin nan fa a ƙarƙashin kafin da nuni ya kasance. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kaga kenan bai zai yi ba a ce Allah ya riƙe shi a matsayin ɗa. So shi an yana son abu kawai kasancewa yake. Wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu. Lallai Allah Tabaraka wa ta'ala Ubangiji na ne kuma ubangijin ku, ku bauta masa. Fa'budu. Lallai Allah Ubangiji na ne ubangijin ku, ku bauta masa, kar ku bauta mun ne. Ya kamata a ce ɗan Kirista in ya ji wannan ya sallama. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayani dangane da halin da ahlul kitab suka fada bayan halittar Annabi Isa na saɓani, sai ce me suka yi?
فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
Allah ya ba mu labari cewa ahlul kitab sun samu saɓani ƙwarai da gaske dangane da harkar Annabi Isa bayan al'amarinsa ya bayyana. Wa annahu abduhu wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Wasu daga cikinsu Yahudawa kenan, alaihim la'ainullah, Allah ya tsine wa Yahudawa. Sai suka ce, saɓanin nake son ga muku yanzu, Yahudawa abin da suka fara faɗa akan Isa suka ce ɗan zina ne. Sai sa ina ce muku Allah ya tsine musu. Yanzu ku duba akram kallah, mu musulmi ne ko? Amma mun ji zafin abin da Yahudu suka gaya wa Annabi Isa. Kirista ba sun ɗauki Annabi Isa nasu ba ne? Har ma su ce Allah ne, har su ce kaza ne? To a littafin Yahudawa, a aƙidar Yahudawa, Annabi Isa ɗan zina ne, wal iyazu billah. Amma yanzu ka duba ikon Allah, duba yadda zamani ya canja, duba yau yadda Kirista suka rungumi Yahudawa, duba munafurcin duniya. Ina jin ya kamata ɗan Kirista ya yi faɗa da Bayahude sama da yadda zai faɗa da musulmi. Saboda yanzu ka duba yanzu dukkanmu nan mu masu sallah ne, amma ka duba yadda muka ji zafi da aka soki Annabi Isa. Wallahi mun fi su kusanci tsakaninmu da su da Yahudawa, wala muna kusa da su. Tunda annabinmu ya yi ta magana Annabi Isa, Ƙur'aninmu ya kawo bayanin Annabi Isa, ba inda aka soki Annabi Isa sai yabo. Mu a aƙidanmu a musulunci, Allah jiyar da 'yan Kirista wannan. Aƙidanmu a musulunci duk wanda ya soki Annabi Isa kafiri ne. Ka ma fita daga musulunci in ka taɓa Annabi Isa. Sai suka ce Isa ɗan zina ne. Abu na biyu suka ce duk maganganun da Isa yake gaya mutane sihiri ne da tsafi kawai, maganganun banza ne. Dan Allah ku riƙe wannan. Amma yau ku duba 'yan Kirista da suke son Yahudu a duniya. Ku duba yadda ake cincirindo akan Isra'ila. Yahudawa ne fa. Su fa Yahudawan fa maƙiya Kiristan ne. Amma sun yadda su nuna musu soyayya ta baka don su yaƙi musulmi. Yasa ba abin da ya fi ilimi daɗi. Duk kiristan da ya zo yana maka jaya yana cewa kaza yana cewa kaza, zungure shi ka gaya masa kai mu muka fi mutunta annabinka akan waɗancan tsinannun. Dan mu tsinannu ne a wajenmu saboda sun taɓa annabinka, kuma annabinka annabinmu ne.
Wasu suka ce Isan nan ɗan Allah ne. Wannan a cikin Kirista kenan, su kuma Nasara. Ɗan Allah ne kawai, ba wani magana, ɗan Allah ne. To ya aka yi zama kawai ɗan Allah ne? To daga nan aka samu aƙidar cewa Isa ɗan Allah ne. Wasu kuma a cikin su suka sake cewa thalithu thalatha, Isa ɗayan abu uku ne. Allah Allah, Isa Allah, Maryam Allah. To sai aka samu wani zancen kuma suka ce Abdullahi ne wa rasuluhu, bawan Allah ne kuma manzon Allah. To wannan qaulul haqqi alladhi fihi yamtaruna din kenan, wannan magana musulmi kenan. Malam, wannan shine jumlar wato sabanin al-ahzab, ƙungiyoyi. Fahtalafa al-ahzabu min bainihim akan Isa, ma'ana sun yi saɓani akan Isa. Al-ahzab ɗin nan jam'i ne na al-hizb. Abinda ake nufi da su firaqul yahud wan nasara, suka rarrabu kashi-kashi, suka watsa kansu, suka faɗi maganganun da Allah ya barrantar da Annabi Isa da shi. Aka jefi mahaifiyarsa aka ce mazinaciya ce. Yanzu a wurin Yahudawa Maryam mazinaciya ce. Shi yasa Allah ce wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam, Masiha Isa ibn Maryam. Kaga Allah ya ce wa kufrihim wa qawlihim, da kafircin da suka yi da maganar da suka yi ala Maryama, bayan kafircin Yahudawan da suke ciki, amma sai da suka yi wa Nana Maryam buhtanan azima, wato ƙirƙirar ƙarya mai girma, shine cewa da suka yi mazinaciya ce ta haifi Isa. Shi kansa Annabi Isa ɗin gurungum a wurin Yahudawa ɗan zina ne. La ilahi billah. Da wanda suka ce ibnullahi ne, da wanda suka ce huwallahu ne, da wanda suka ce ilahun ne ma Allah, salisu thalatha, maganganu dai da yawa batila wanda Alqur'ani yayi bayani akan abin da suke faɗa, su ne Nasara. So a nan guri in kun lura da abin da Allah ya karanta mana, fakhtalafa al-ahzabu min bainihim ko? To sai Allah ya ce mai fawailul lil ladina kafaru min mashhadi yawmin azim. Wailun ɗin nan masdar ne la fi'ila lahu min lafzihi, kalimatu azab ne da wa'id, kamar ka ce bala'i, narkon azaba shine wailu, narkon azaba ya tabbata akan waɗanda suke kafirai, min mashhadi yawmin azim, wato a rana da za su halatta, rana mai girma, ita ce ranar alkiyama, ita ce mashhad yawmin azim. Wannan tahdid ne da wa'id shadid ga wanda ya karyata Allah kuma ya ce Allah yana da ɗa. Allah ya yi musu gargaɗi ya ce kun shiga uku min mashhad yawmin azim, ranar tashi alkiyama, ranar da za a halarci ranar. Ka ji mashhad malam, ka san me mashhad? Daga shahida ne, ya shuhud, mahdar, ranar da za a halatto, ranar da za a haɗu. Ashe akwai ranar da za mu haɗu malam. Yawmin azim, Allah da kansa ya ce babbar rana ce, ranar tashin kiyama babbar rana ce, ba ƙaramar rana ba ce. Ya Rabbi ya Allah, Allah ka kuɓutar da mu. La ilaha illallah. Allah mai haƙuri ne, Allah mai juriya ne, Allah mai kau da kai da barin bayinsa suna barna. Ya ce za mu haɗu da ku, za ku gamu da azaba min mashhadi yawmin azim. Dan baya yin gaggawa, la yu'ajjilu ala man asa, Allah baya gaggawa ga wanda ya saba masa. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim, inna Allah la yumli lizzalimi Hatta idza akhadahu lam yuflithu. Allah yana jinkiri ma zalimi har sai ranar da idamƙe shi, to ba zai sake shi ba, zai sha azaba. Shi sa annabi da ya zo karanta wannan hadisin a ƙarshe sai jawo ayar wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Allah yana jinkiri, ya ku bayi ku ji, ya masu saban Allah, ya masu zalunci, ya ‘yan ta'adda, ya masu zubar da jini, ya masu kisan kai, ya masu wulakantarwa, ya masu tozartarwa, ya azzalumai, ya masu shan jinin mutane, ya waɗanda suke halakar da ɗan adam su rayu su samu abin da za su ci su sha, ya waɗanda zalunci shine abincinsu, abin shansu, shine rigarsu, shine motarsu, shine suturarsu. Inna Allah la yumli lil-zalim. Allah yana jinkiri, yana ɗaga ƙafa wa azzalimi sai ranar da ya damƙe shi. Idan ya damƙe shi wallahi ba mai ƙwatarsa. Kar kai mamaki yana kashe mutane har yanzu yana rayuwa. Kar kai mamaki yana cin mutane har yanzu yana rayuwa. Kar kai mamaki yana kan mulki yana cutar al'umma, yana kama karya, ɗan ta'adda ne. Amma Allah ya zuba masa ido ya ƙyale shi. Inna Allah la yumli liz-zalimi hatta idza akhadhahu lam yuflithu, lam yuflithu. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه عليم شديد. أتشكم بخاري ده مسلم manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la ahada asbar ala adan yasma'uhu min Allah innahum yaj'aluna lahu walada wa huwa yarzuquhum wa yu'afihim. Ba wanda ya kai Allah haƙuri, babu shi, inji annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya kai Allah haƙuri. Yace gashi nan suna yi wa Allah ɗa, suna cewa Allah yana da ɗa, amma duk da haka Allah ya ta ba su arziki. Sun ce Allah yana da ɗa, Allah ya ta ba su lafiya. Ka gan shi yana zagin Allah, ya je coci ya zagi Allah, amma wallahi malam ka ga shagunansa, subhanallah, ka ga dukiyarsa, arne ne ya ci ya ƙoshi, akwai kuɗi, sarrafa kuɗi yake kawai. Haka Allah yake lamarin shi. Ba wanda ya kai Allah haƙuri, amma fa ka tausaya wannan kafirin ranar kiyama. Kuma rabonsa ne na lahira yake cinyewa yanzu, rabonsa ne na lahira yake cinyewa. In ya mutu bayi da rabo a kiyama. Shi yasa Allah ce fawailul lil ladina kafaru min mashhad yawmin azim, ranar kiyama kenan. A cikin hadisi na Bukhari da Muslim shi ma daga Ubada ibn Samit, wanda Allah ya ce man shahida Allah ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu wa anna aljannata haqqun wan naru haqqun adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal. Duk wanda ya shaida babu abun bautawa da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kadai, bai da abokin tarayya, kuma annabi Muhammadu bawan Allah ne ko manzon Allah ne, ka yadda da wannan. Kuma ka yadda Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, bawa ne, manzo ne, kuma kalmarsa ce ya jefa wa Maryam. Kuma aljanna gaskiya ne, kuma wuta ma gaskiya ne, to Allah zai shigar da kai gidan aljanna a bisa abin da kasance kana yi na aiki na ƙwarai. Kenan aƙida ne ka yadda Isa ba ɗan Allah ba ne. Shi sa shi kansa Isa ya ce ubudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta Allah Ubangiji na Ubangijinku. Sai kai mamaki yaya Kiristoci dallu dalalan ba'idan, suka bata irin wannan bata manisanciya. Duk wannan bayanai ba sa saurara kuma ba sa hankalta, suka sifanta annabinsu da abin da yake ya barranta da shi, suka zama kafirai. Fawailul li ha'ula'il kafirin min shuhudhim wa huwa yawmul qiyamah.
Me yasa aka ce wailun gare su? Ai a ranan ne za su gamu da azaban shadidan min Allah bisababi ma nataqu bihi min zurin wa buhtan. Saboda abin da suka yi furuci da shi na ƙarya, cewa Isa dan Allah ne, cewa Isa Allah ne, cewa Isa ɗayan uku ne. Shi yasa Allah ya ce da su kafirai. To yanzu akwai laifi dan mutum ya ce wannan Kirista kafiri? A'a, gaskiya mu haɗin kai muke nema. ‘Yan uwa ne su ma, ‘yan uwa. Eh, ‘yan uwa mutane mutane ne, mu ma mutane ne. Amma kafirai ne. Fawailun lil ladina kafaru min mashhadi yawmin azim. Ya karɓo kwangila kenan. Su ma ai da addinin su. Wani bakinka motsatse kaman an taka agwaluma. Ya za ku yi Qur'ani kai kuskure ma? Yanzu fa wallahi malam ta kai a wasu wuraren fa ba za ka ce kafiri ba. Wallahi kana yawan faɗa shi kai wannan mai tsananin addini ne. Wai sai dai ka rinka cewa ƴan uwanmu waɗancan, ka ji faɗin rainin hankali. Wai ƴan uwanmu waɗancan. Ƴan uwanmu ne abokanan zama a duniya. Amma tunda Allah ya ce kafirai ne, kafirai ne. To duk inda Allah ya ce kafiri kafiri sai mu canja? Subhanallah. To me Allah ya ce malam?
أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون.
Ba ni ta ƙarshe.
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah sai ya amfani da wani uslubi. Har yanzu muna kan kafiran nan ne. Yace asmi' bihim wa absir yawma ya'tunana. Wannan kalmar asmi' bihim wa absir wato wa'adi ne ake musu, wani alkawali ne na narkon azaba mai raɗaɗi. Ta'kidun ne lima qablahu. Asmi bihim wa absir kamar lafazi ne na umarni, amma yana nufin abun mamaki. Kaga yadda mutanen nan suke ji, suke gani. Asmi bihim, yi mamakin ganinsu, a yi mamakin jinsu, wa absir, yi mamakin ganinsu. Me ake nufi? Wai yau a kiyama sun zo wai suna ji suna gani, amma a duniya sun zama makafi, an gaya musu gaskiya ga ta nan ba sa gani. A duniya sun zama kurame ba sa ji. Sai da yau aka ga azaba, yanzu ne idan ya buɗe tarwal wai yana gani, wai yanzu ne kunnen yake jin wai gaskiya. Asmi abihim wa absir, yi mamakin jinsu da ganinsu a yau kiyama. Yau ma ya'tunana, ranar da za su zo mana. Abin da zancen yake nufi shine, ma asma haula'il kafirina, me ya kai waɗannan kafirai ji a yau? Wa ma absarahum dhalika al-yawm, me ya kai su gani a wannan rana? Saboda me? Sun ga tashin hankali, sun ga firgici, yanzu idan ya buɗe saboda an zo kiyama. Amma a duniya sun zama summan wa umyana, kurame ne, makafi ne, anil haqqi alladhi ja'atuhum bihi rusuluhum, gaskiyar da manzannin suka zo musu da shi, wallahi makafi ne, kurame ne, ba sa ji ba sa gani. Amma yau da suka sha kashi gashi suna gani. Kamar mutum ne wai yana gyangyaɗi yana gyangyaɗi, bacci yake, sai ji ana kayya kayya ya buge shi, sai kaga ya miƙe.
Dafa gyangyaɗi yake yi. Amma da ya an make wani tararau sai bacci ya fita, ya shine a gaba ma. Wannan mutane akwai abin mamakin halinsu. Innahum la yasma'una wa la yubsiruna fi dunya hina yakunu as-sam'u wal basar wasilatun lil huda wan najah. A duniya ba su gani ba, a lahir a duniya ba su ji ba, ba su gani ba. Suka nuna su ba sa jin gaskiya, suka nuna su ba sa ganin gaskiya. Lokacin da jin da ganin ya fi musu amfani don karɓan gaskiya, ba su yi amfani da jin da gani ba, wai sai yanzu. Asmi bihim wa absir yawma ya'tunana. Ka san yawma ya'tunana? La ilaha illallah. Ranar da za su zo mana, ranar da za su zo mana. Allah ya yi amfani da wato lamarin Qur'ani malam daban ne a karmaka Allah malam. Ka ji ma mulkin Allah cewa ke ranar da za su zo mana za ku je ne, za a ji. Ina so ku rinka lura da tafsirin Alƙur'ani yadda yake. Malam duk inda aka karanta aya ɗaya biyu sai Allah ya yi magana akan kiyama fa. Ku lura fa, ko da ba magana kiyama ake ba sai an sarƙafo wani abu na kiyama an shigar. Ɗazu-ɗazu ɗin nan fa muka ce kiyama, yanzu kuma gashi an daɗa maimaita mana yawma ya'tunana. Wai wace rana ce? Ɗazu ba aka ce mana min mashhadi yawmin azim, dan a nuna maka cikakken sakamako ga waɗannan kafiran da kake gani, wallahi sai kiyama ta tashi. Amma yanzu wannan karatun fa duk ba shi ake ba yanzu. Aina yanzu mutum musulmi ma yana iya haƙura ya bar addini na sai bi waɗannan mutanen. Idan harka ta zo ta duniya malam, a'a. Ɗazun nan wani ɗan siyasa ya bugo mu haka, yake mu magana, ya ce malam ya kamata ka yi wa 'yan uwa nasiha, ka yi musu wa'azi, musamman waɗanda suke da awar sunna. Ya ce malam in an shiga harkar siyasan nan fa malam galiban fa mantawa ake da sunnan nan, ba ma sunna ba wai sunna sunna malam, sallah ma fa ba ta samuwa a yi ta. Ya ce wallahi malam 'yan uwa ne muna tare da su malam, da gemukansu da komai sun shiga harkar siyasan nan muna yi, amma wallahi sallah muka zo za a zo an ga wai ƙarfe 1 saura ana taron siyasa, muka fita muka ce za mu yi sallah, sai aka ce kai wai a nan ɗin ma izalar za a kawo mana. Wannan 'yan uwansa ne fa suke gaya masa haka. A nan ɗin ma yanzu har azahar ɗin ta yi, sai ce subhanallah, yau dama akwai wani abin da muke da za mu manta da sallah? Su wai yaya ana taro ana tattauna abubuwa masu muhimmanci zaka fita ka ce wai aje za a yi sallah, wai ɗaya saura ta yi wai aje a yi sallah. Wallahi malam ni al'amarin nan kaji ko wani lokacin wallahi sai ka ɗauke tsammani, Allah ya hana mu ɗauke tsammani, amma wallahi idan ka ga wata tsiyar da wasu suke yi abin zai baka tsoro Allah, sai ka ga kamar gwandama ka koma gefe kawai ka zuba musu ido su je su yi ta yi kawai. Malam ƙalla wanda zai shiga bai lalace ba. Akwai na kirkin wallahi, amma ba su da yawa. Yanzu mutumin da akar makallahu yake neman nasara amma yana wasa da sallah, to wallahi masu ƙoƙari ne masu ke ƙoƙari su haɗa azahar da la'asarin ana tafiyar. Wallahi akwai wanda ko sallar ba a yi gabaki ɗaya, in an ci sa'a a dawo gida a haɗu kafin da daddare, ai kafin a kwanta bacci a rama su wallahi in suka fita wannan yawon kamfen ɗin. Kuma ku tambaya, ba an je an yi primary election ba? Ku tambaya an ware wani lokaci a je a yi azhar? Mai imani ne yake zare jikinsa ya fita, wanda ake fa na gaba ɗayan nan da kuke gani. Ba wani maganar sallah. Kuma in ba haka ba ne abin da na faɗa, wani ya zo ya ce a'a, in an zo ana yi ana tsayarwa a ce ba sallah ba, in daga nan har babbar sallah ce za ta iso, wala ba su tsaya ba. To yanzu kana neman nasara kana wasa da sallah? Malam sallah fa sai an gama abin da ake za a yi ta. Wannan masu ƙoƙari suna yin ta kenan. To ya za a zo a shugabance mu ji daɗi? Kuma kai mai fita ma ka je kai sallah ma an sa maka ido ana kula da kai, dan tsananin addini ne.
Malam, gemu ma baya iya tsayuwa. Gemu, wallahi tallahi, kai ta zirga zirga a cikin mutanen nan, wallahi tallahi malam, sai mutum ya cire gemunsa. Kuma ku zuba ido ku gani, wallahi hankali zaka ga mutum yana ta sare shi, yana faskare shi, saboda yana shiga cikin mutane, saboda shi kansa kunya yake ji ya je ya gan shi da ya baya bage mu a cikin waɗannan masu askakken gemu. Ka ga mutum malam haɓarsa kamar bayan ƙwarya, ya haura shekara 40 da wani abu, amma tas zaga kyalli yake saboda tsabar faɗa da annabi. Ni ban sani ba ko kuna ganewa ma ko ba ku ganewa, Allahu a'lam. Wallahi tallahi wala Allah, wallahi wani lokacin sai in gani kamar ni ba a gane abin da nake faɗa. Wallahi wallahi abin ciwo yake min wallahi. Kuma malam, ba wata dokar da ta hana ka, babu wata doka a siyasa da ta ce kar ka tsaye da gemu, wallahi babu ita. Babu wata doka a aikin ka na gwamnati na ofis da ya ce ka share gemunka. Amma wallahi ba su ajiye gemu sai sun yi ritaya. Dan me yasa? Saboda wai shi kare fito da ba. Duk wanda kaga ya bar gemun sa fa jarumi ne wallahi, ka sara mai. A gan shi babban jami'i da gemu, wallahi jarumi ne wallahi. Gemu kawai. To ina sauran al'amura na addini? Akwai abubuwa suna nan da yawa waɗanda ba su ci karo da constitution ba. A tsarin constitution muna da 'yanci mu musulmi a yi mana mu yi, amma wallahi ba a iya yi saboda bala'in tsoro. Muna nan za mu kawo su mu lissafo su insha Allah. Sababbin 'yan siyasan mu da za su hau, wataƙila in sun ji sun hau, in masu kishi ne su gyaggyara mana. Bai ci karo da constitution ba, amma wallahi saboda lalacewar musulmin Najeriya ba sa iya yin wannan abun. Tsoro suke su, suna jin tsoron waɗancan mutanen, tsoro suke. To mutumin da ba ya fita ya sallah, ana taro ba zai iya fita ya sallah ba. Sai ga an yi tafiya malam a yini tun da safe ake abu, amma ba wanda zai ce a tsaya ya sallah, kuma duk musulmi ne a taron. In akwai arne bai fi ɗaya biyu ba, amma wallahi akan wannan arne ɗaya biyun sun haƙura, su haƙura da sallar. Amma shi ko arne duk abin da za a yi ba za a gayyace shi Lahadi ba, wallahi ba zai je ba, dan ko yana coci. Su ko yawa yake magana, wallahi babu juma'a cikin lissafin su, na rantsi da Allah. Sallar juma'a? Ha ina, sai dai ba a tashi harka ba. Waye ma zai tuno ranar juma'a ce? La ilaha illallah. Allah ya ce za ku zo yawma ya'tunana, ranar da za su zo mana, ita ce ranar tashin alkiyama. Lakin adh-dhalimuna al-yawma fi dhalalin mubin. Sai dai azzalimai a yau, a yau yana nufin a duniya. Azzalimai a cikin duniya suna cikin bata mabayyaniya. Ma kanu fihi fi dunya min dalalin wa ghaflatin anil haqqi. Kai mamakin halin waɗannan mutane. Sai ce wa anzirhum yawmal hasrati. Ka karanta? Yace ya kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka tsoratar da su yawmal hasrati. Yawmal hasrati yawmu ashaddun nadami, ranar tsananin nadama shine yawmal hasrati. Ban sani ko za ku iya tuno abin da na gaya muku. Da an yi magana sai a sake dawowa magana kiyama. Kaji kuma yawmal hasrati. Ɗazu me aka ce mana? Min mashhadi yawmin azim. Me mashhadi yawmin azim? Kiyama. Yawma ya'tunana. Wace rana ce yawma ya'tunana? Wa anzirhum yawmal hasrati. Wace rana ce? Kiyama. Wannan kaɗai in muka tashi muka rufe littafi ya isa mun tafi da riba, an tunatar da mu lalle za mu mutu kuma za a tashi kiyama. Wanda ya shirin zaman duniya ga yawmal hasrati a gabanka. Wanda ya shirin zaman duniya ga yawma yatuna na a gabanka. Wanda ya shirin zaman duniya ga min mashhadi yawmin azim.
Wallahi tallahi in dai ba mu ci zaɓe ba za a ga tashin hankali, za a yi bala'i a ƙasar nan, ƙasar nan za ta yi kaza. Allah ya kashe ka kafin ka kai lokacin da ka tada hankalin mutane. Da ka tada hankalin mutane sai mu addu'a Allah ya kashe ka, ko Allah ya kai ka amma kana gadon asibiti ka yi paralyze. Akan yana neman kujera. Wannan ya auna, ya auna, ya auna, ya leko, ya leko, ya yi, ya yi, ya yi, ya yi. Yana ganin abin akwai matsala, to bari ya firgita mutane. In ba a yi kaza ba za a yi kaza ba, za mu yadda da kaza ba. Wannan fa mutum ne malam, mai cike da kashi a cikin cikinsa ɗan banza. Amma malam ya yadda ya tada hankalin mutane, ya zubar da jini, a yi ƙone-ƙone. Allah ya tona asirinku, kada Allah ya bar ku ya biya muku bukatunku. An shirya za a ƙone kaza, za a yi kashe kaza, za a yi kaza, saboda wallahi wata biyan buƙata guda ɗaya kawai dan a mulke mu a dole. Dole sai an mulke mu, an zalunce mu a dole. Ku kuma sai ku dage da addu'a. Ku dage da addu'a. Maganganu ne ga sunan kuna gani muna jefa muku, suna nan da yawa. Wanda duk yake jin kafafen yada labarai yake karantawa, wallahi bakin ciki sai hana ka bacci. Za ka shiga damuwa ka ji kamar kai hijira. Amma ba inda za mu, ƙasar mu ne, mu 'yan Najeriya ne, ba 'yan Kwatano ba ne, ba jefo mu aka yi ba. Ƙasar mu ce, muna da 'yanci, kuma ba wani wanda zai zo ya zare mana ido, ya buɗe mana ido ya ce kaza. Yawa, kuma in ka ce hankali za ka tara mutane, kowa sai ya shirya ya kare kansa. Ko ba haka ba ne ba? Yau za mu zauna ne kuna kashe mu a banza? Wala ba mu zauna ba. Wala duk wanda ya ce zai tayar mana da hankali, zai hana mu zaman lafiya, Allah shi ma bai zai zauna lafiya ba. Ba wanda bai iya takobi ba in ya ga dama. Bindigan nan ba wanda bai iya danna kunamar ta ba in ya ga dama. Ko ba haka ba ne? Ko kawai in mutum ya ga dama, wanda bai iya ko zuwa mu ce ai wahala ma za ta saka koya. Wani ma bai je training ba ya iya, ya zama expert, da hannu ɗaya ma yake riƙe ta, ta ta tas ta tas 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 yana buga ta. Ba inda ya je. So kar wani ya zo mana wani barazana wai zai tada hankalin mutane ko zai kaza zai kaza. Mutum ne kai, mutane ne mu, ko ba haka ba ne ba? Kowaye kuwa mutumi na gaskiya ne, kowaye. Wato ya kamata ku fahimci wani abu guda. Ya kamata mu canja tafiyar mu, mu canja yanayin mu. Mu zo mu zauna kawai wasu yan iska suna firgita mu a banza kawai. Wahalan ma da muke ciki ta ishe mu malam. Da damuwar da ake, wai waye in ya fito fili ba zai abun kirki ba? Duk wanda ya ja daga ya samu abin rikewa a hannu zai yi aiki. Ko ba haka ba ne ba? To ya wasu za su suna tsoratar da mu a banza, suna firgitar da mu a kawai, su ta kashe mu a iska kawai. Muna kallo mun zuba ido. An abin ya ci cira ya ki ci ya ki cinyewa, to akwai hanya. Dole in ka matse wannan muzuru a ɗaki kana duka yana kuka kana duka, to zai samu hanya. Hanyar kuma fuskar ka zai yi sama ya yaga da farce ya buɗe ka, baka san ma lokacin da ka ja sakata ka buɗe ƙofar ka fita ba. Allahumma amin. Allah ya raba mu da sharrin maƙiya. In sun ɗaga Allah ka kifar. Allah ka ɗora mu a kansu. Allah ka taimaki gaskiya. Ka kwantar da ƙarya. Wa anzirhum yawmal hasarati. Ka tsoratar da su ranar tashi alƙiyama. Allah shiga ta mana. Ga wani dattijo nan a baya nan an gama tsuma shi, ji yake kamar zai balle kujerarsa. Ka san haka gaskiya take, haka Qur'ani yake. Wallahi, wallahi ina gaya muku, in banda albarkacin addini ba, addini da musulunci da Qur'ani ba, kowa fa in ya ga dama fa zai iya sa bulan nan a fuskarsa. Allah ba dai mutum ba ne dan uwanka? Ai mutum ne shi, kai ma mutum ne kai. To amma Alƙur'ani ya ce a yi haƙuri, Alƙur'ani ya ce a kwantar da hankali, Alƙur'ani ya ce a tsare jinin mutane, Alƙur'ani ya ce a yi kaza. Mu mun yi imani da Alƙur'ani, muna bin Alƙur'ani. Amma wallahi ba wai don muna jin tsoro ba ne.
Wallahi ba dan muna jin tsoro ba ne. Allah dai muke jin tsoro. To shi yasa mu kuma duk mutumin da zai tashi hankalinmu, ya hana mu ci, ya hana mu sha, ya hana mu kwanciyar hankali, ya hana mu bacci, ya hana mu zuwa kasuwa, ya hana mu zuwa makaranta, to muna addu'a Allah Ubangiji ya hana shi duk abin da yake so a duniya da lahira. Kuma Allah imana maganinsa. Kun san yawmul hasrati? Ita ce ranar nadama. Ranar nadamar da ba za ka iya zuwa ka kai ƙarshen nadamar. Shine Allah ya ce wa manzo Allah, ka yi musu gargaɗi, ka ja musu kunne, yawmal hasrati, ranar da za su yi doguwar nadama. Wa hum fi ghaflatin, za su kasance cikin gafala. Ranar tashin alkiyama wanda yake da gaskiya ma yake. Dan Allah malam ka yi wa kanka tunani, kai da ka je da gaskiya malam ya ka ƙare, ballantana mara gaskiya. Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Yace wallahi sai mun tambayi waɗanda aka aiko manzanni gare su, kuma su ma manzannin sai mun tambaye su. Annabi fa kansa malam cewa ke nafsi nafsi, ta kaina nake, ta kaina nake, izhabu ila ghairi, ku tafi gurin wani ba ni ba. Yawma yatahassaru adh-dhalimun, ranar da azzalimai za su yi kukan hasara da taɓewa, su ce ya Allah mun zalunci bayinka, Allah ka ce maka mana. Ita ce ranar da yawma la yanfa'un nadamu, at-tahassuru yawma idhin lan yanfa'ahum. Dan Allah ya riga yanke hukunci a kansu, zai halakar da su, zai kuɓutar da masu raunin da aka raunata. Yanzu shekaran jiya jiyan nan malam, a wani ƙauye a Zamfara haka kawai wasu mutane suka je suka kewaye ƙauyen nan, suka bunka masa wuta, da mutanen ƙauyen da dabbobin ƙauyen da awakin ƙauyen da jakunan ƙauyen da kajin ƙauyen, wallahi komai suka ƙone shi malam. Wallahi malam ko gawarsu babu, sai wato kawai sai toka kawai. Har da wani wasu daga cikin 'yan sanda nan, 'yan nan Kano ne aka tura suka tafi. Wani a nan yake wajen unguwan nan, ‘ya'yansa 17 malam. Ya bugo waya ya ce jibi yau kenan, ya ce jibi zan dawo. Wallahi yanzu ko gawansa ba a samu malam. Malam abin ya yi yawa har a rediyo ma ba a faɗa. Malam kurin wasu mutane sun samu damar sa ta halakar da al'umma kawai. Ɗazu ɗin nan wata mata take bugo min waya ta ce malam dan Allah in ka zo karatu ka gaya wa mutane sai muna addu'a. An kama min ɗan uwana. Sun ce sai na ba da naira miliyan 50. Mai gidana ya buga ya ce bayi da shi. Suka ce ka ci abu kazan kan baka bayar ba. Suka murɗi mutumin suka ce wallahi wallahi sai sun kashe shi. Malam yau kwana kusan 18 ana ciniki har dai aka dawo naira miliyan 5. Suka tattara miliyan 5 ɗin nan suka ɗauka suka kai. A nan Katsina fa ba wani guri ba, a nan Katsina. A nan cikin ƙauyukan Katsina wajen Batsari ɗin nan, a nan ake ba da, aka ba da kuɗin, a nan aka kame mutane. A nan dutsen su dutsen maɗin nan, a nan aka kame mutane. So a cikin wannan dajin na Katsina nan suke kurum. Aka tattare miliyan 5 ɗin nan aka yi karo aka sai da kadarori da motoci da filaye da aka kai. Da aka kai sai suka ce to sun karɓa ba za su bayar ba sai an ƙaro wata miliyan 5 ɗin. Wallahi malam an kai suka ce za su sake shi jiya. Shekaran jiya kai. Suka ce sai fa an ƙaro kuɗi. Suka buga, suka buga, suka buga da ƙyar suka samu miliyan 3. Jiya suka kai musu miliyan 3, suka karɓi miliyan 3. A da cewa yau da safe za a sake shi, shine ɗazu suka bugo mu suka ce malam yanzu har magariba wallahi ba su sako mutumin nan ba, kuma wasu kuɗin suke buƙata. Na ce kar ku ƙara musu ko kobo.
Ko naira ɗaya kar ku ƙara musu. Kawai ku ce kun gama abin da za ku yi, in za su sake shi sake shi, in kashe shi, in ya mutu ba za ku yi haƙuri ba. Shikenan kawai. Ko naira ɗaya kar ku ƙara musu. Suka ce mai gidan fa yana musu magana, su ce kai ma za mu zo mu kama ku. Ya ce dan ubanku na fi ƙarfin ku, ƙarya kuke wallahi. Haka ya gaya musu a waya. To ya riga ma gaba ɗaya tsoron ya fita a ransa. Me ne abu ɗaya ne, mutuwa ce malam. Sai ka fada kwata ma ka mutu. Da wanda aka harbe shi da bindiga, da wanda aka yanka shi, da wanda ya fada kwata, da wanda malaria ta kashe, da wanda typhoid ya kashe, duk abu ne ɗaya ne. Minti ɗaya yayi yawa ne, mutuwa ne, barin duniya ne. To har yanzu ba su sako shi ba wallahi, bawan Allah yana hannunsu. Sun karɓi naira miliyan 8. Malam ana zalunci malam, shi yasa nake gaya muku zaluncin nan bai yi ba. Malam yanzu wannan mutum ne yake wa ɗan uwansa musulmi yake masa wannan. Kuma abin da zai maka ciwo, a samu wasu da suka ɗauki kwangilar yaɗa wannan abin, su yi sponsorin masu yin, suna biyan, suna sama musu makami. In sun karɓi kuɗin a ba su percentage nasu, su ci abinci, su gina gidaje, su hau motoci masu tsada, su yawo a cikin musu, aure yayan da suka ga dama, su tafi ƙasashen da suka ga dama da irin wannan kuɗaɗe na haram. Wallahi irin wannan tasku da bakin cikin yake sa wallahi wani lokacin mutanen wasu zaga mutum ya fanɗare ma ya ce shi kawai ma duk abin da ma aka dama za a yi kawai. Allah ka rasa wa za ka bi kado, wa zai bi ma kado. Su waɗannan mutane yanzu duk jam'iyyar su ce a gabansu. In kaga sun yi magana taron siyasa ne, ya za su ci 2019 shine dame su bayan da aka kama muku mutane. Ko kuma ana cikin wannan yanayi, ko kuma a bauɗe a ɗimauce, abin da yake gabanku liƙa fosta. Ana ta kama muku mutane, ana cinyewa, ana kashewa. Ku fito ku yi magana ga hakkinku a taimaka muku. Ba shine a gabanku ba. Ya za ku daɗa tura wancan ya je ya ci, kai fa ba kai ne za ka ci ba. So kake kai dai ka taimaki wani, kana nan kana faɗa da ɗan uwanka, kuna shirya makilci da ƙulle-ƙulle. Ya za ku kashe mutane, ya za ku yi ɓarna, ya za ku yi ta'addanci, ya za ku yi wannan zamba cikin aminci, ya za ku yi yaudara, ya za ku yi magudi. Abin da ake ta training ɗinka kenan a lokacin da ana ta kashe mutanenka ana yankawa. Rashin mutunci malam da yawa. A daidai wannan lokaci wannan wa ake bugun wa ake faɗa yake mun bayani, kai ma baka da baka muke faɗa. Yace a nan yanzu jihar Benue akwai university, private university ne aka yi ta. Malam sun kafa doka ba a sallah a jami'ar. Ƙwarai ko a nan Benue haramun ne sallah, in ka kama ka yi sallah sai an hukunta ka. A Benue fa a arewa. Yaro duk ɗalibin da ya shiga wannan jami'ar sai dai ya fito da sallah wajen gari daji ya yi sallah, ko asuba ko magariba ko isha ko a ɗakinka ko a banɗaki, haramun ne sallah a jami'ar gaba ɗaya. A nan Benue ba wani abu ba. ‘Yan majalisar mu, sanatocin mu sun ma san da wannan maganar? Ba ita ce a gabansu ba. Kuma damun ba ku zaɓe su don su nemo muku wannan ‘yancin ba. Kuma zai iya yiwa ɗanka ya tafi karatu a can. Su kuma ga nasu ‘ya'yan sun turo mana su a nan. Har a jami'ar Bayero akwai coci. Ko babu? A cikin azuzuwa da tiyatas ake ɗauka ake ba su tsakiyar musulmi. Suna buga gangunansu a ba su tsaro kuma. Ina ne ba sa yi? To wannan wani janibi ne, wannan kar ma ka yi magana wannan rashin mutunci tukuna da arnan ƙasar nan suke wa musulmi da cin kashin kaji. Wannan shine zaluncin da ake ta faɗa. Wallahi wani lokacin Annabi yayi gaskiya yake cewa za a zo lokacin da wallahi tallahi mutumin da yake cikin kabari sai ya fi na waje jin daɗi. Mutum zai zo ya wuce a gindin kabari ya tsaya ya ce ka ina ma ni ne wannan mutumin. La ilaha illallah. Kun gane karatun kuwa? Gindin kabari fa mutum zai zo wuce ya ga tarin kabari ya ce ina ma ni ne wannan a kwance a nan, saboda bala'in da yake cikin duniya da bacin rai. Ka kasa saka abinci a bakin ka ji ɗanɗanon daɗi. Babu. Wa anzirhum yawmal hasrati idh qudiya al-amru, yayin da aka yanke hukunci aka gama. Me aka yanke? Da aka yanka mutuwa.
Qudiya al'amru, yanda aka yanka mutuwa. Hadisi ya zo cikin Bukhari, manzo Allah yana cewa za a zo da mutuwa ranar tashi alkiyama kamar rago, a shimfiɗe ta. Fa yunadi munadin, wani mai kira zai yi kira, ya ahlal janna, ya ku yan aljanna. Sai su dago kawukan su miƙe suna leƙuwa suna ga mu nan. Wa ya ahlan nar, ya ku yan aljanna, ina kuke? Su ce ga mu. Sai a nuna musu wannan mutuwa ce aka maida ita kamar rago. Sai a ce da su, kun san wannan? Suka ce na'am, mun ku san wannan ƙwarai kuwa. Suka ce hadhal maut, ai wannan mutuwa ce. Wanda Allah ya ce wa kulluhum qad ra'awhu, kowanne daga cikin su ko ra'ahu, kowanne daga cikin su ya ga mutuwa. Ah, sai mai kira ce ya ahlan nar, ya yan wuta. Za su dago kawukan su leko suna dubawa. Sai a nuna musu, a nuna musu, a ce kun san wannan? Sai su ce mun santa. Ce hadal maut, ai mutuwa ce. Sai Allah ya ce a yanka ta. Mutuwar ita kanta za a sa wuka a yanka ta tilas, ta mutu, mutuwa ta mutu. Allah zai ce yayan aljanna an yanka mutuwa, ba mutuwa, ku ta zama a cikin aljanna ba fita, kuma ku ta jin daɗi kuna morewa ba wato ba iyaka. Daman iyakar mutuwa ne, ku ci ku more ku sha. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum ala al-ara'iki muttaki'un. Allahu akbar. Haka Allah ya ce aljanna ku ci ku more ku shakata. Yace da su da matansu a rana akan gadajen aljanna suna kishin gide suna shaƙatawa. In Allah ya sa duk muna can za mu haɗin Allah ya sa yadda. Bi barakati qiyamil layli wa siyam yawmul ithnain wal khamis insha Allah. Allah wallahi mun kyautata ma zato. Allah Allah mun san ba za ka tozartar da mu ba, kuma Allah mun sani cewa dan baka samu aljanna ba ba za ka karu da komai ba. Kuma ya Allah mun sani in ka samu aljanna dukan mu ba za ka ragu da komai ba. Allah tsunduma mu a cikin ta gaba ɗaya. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓin harshe Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.